Su ma su yi lafiya. To jama'a, Allah ya fara kiran masu imani. Idan aka ce masu imani, wanda suka yadda Allah da ya halicce su ba zai cutar da su ba, domin inna Allah la yazlimu misqala zarratin.
Haka.
To idan muka samu kanmu cikin wani irin yanayi, to ya kamata mu tambayi kanmu. Da ya kira ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yadda da Allah da Annabi da Alƙur'ani. Duk duniya in ka yadda da wannan ukun, ko mahaukaci ya yadda kai musulmi ne. Amma in baka yadda da ni ba, wannan baka da matsala. In baka yadda da kowa ba, Allah, Annabi, Ƙur'ani, imaninka ya tabbata. Ko duk duniya ba su yadda ba, Allah ya yadda. Aminu billahi wa rasulihi wa nuril ladzi anzalna. Ka gama da wannan. To ya ce ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum. Matakin farko, ku ji da kanku. La yadurrukum man dalla idza hadaytum. Duk wanda ya bace a duniya, ko da shi ya sunku ya haife ka, ya ji gaskiya ya ki, ko tsohuwar da ta haife ka, ko wanka, ko kananka, ko amininka, in ya ki gaskiya, kai ka bi gaskiya, ranar kiyama kai aljanna, shi wuta. Matuƙar iza hadaytum. A'a, to akwai adalcin da ya kai wannan a musulunci? Idan da ce aka yi a danginka, in aka samu watsatse ɗaya ya ƙi Allah, duk wuta za ku, komi kirkin ku.
An samu matsala.
To ka gaya min, aljanna dai ta zama empty wallahi. Dan in dai kun kai kuku a gidan nan, sai an fidda zakka ba sa'a ba. Saboda haka wannan shine ƙarshen adalci. Idan kana kallon al'umma cewa wai sai sun zama mutanen kirki, kai ka zama mutanen kirki, za ka yi asara ne wallahi. Yi ƙoƙari kai ɗin ka gyara matsalarka.
Shikenan.
To za mu fara da malamai, don duk duniya in ana magana addini, matsalar su su ne na farko, su ne masu girman matsala. Domin a cikin mutane akwai wa minan nasi man yaqulu amanna billahi.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Kafin wannan aya akwai wata aya wanda Allah yake gaya musulmi: walaqad sarrafna lin-nasi fi
ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل.
Na'am.
وكان وأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Yace haƙiƙa sarrafna lin-nasi, mun sha tasarrufi, mun sha tasarrufi, maimaita abubuwa, linnasi, ga mutane, fi hazal qur'ani.
Haka.
A cikin wannan alqur'ani, sai ce min kulli Duk wani misali.
Masali.
Shi yasa muna jan hankalinka, idan addini kake matsayinka na musulmi, wai ka biye yan ihunka na ji na zo, ka riƙa cewa ba kaza qur'ani. Ya zami da wannan aya da ya ce min kulli masalin? Yadda za ka yi kasuwa, yadda za ka yi kiwo, yadda za ka yi noma, yadda za ka yi azumi, yadda za ka yi zakka, yadda za ka zauna da makwabci, yadda za ka yi aure, yadda za ka zauna da matar, yadda za ka tarbiyyantar da 'ya'ya. Da Allah, wannan ba inda Qur'ani ya faɗi wannan abubuwa?
Duk ya yi magana su.
Min kulli Masalin.
Masali.
Allah ya maimaita duk wani misali. To shi yasa shi tsarin Allah daban, tunanin ɗan adam daban, wanda bai ƙauna Allah. Sai ka ji ce to a nuna mai kaza. To wani abun Qur'ani direction yake maka, direction zai maka, ya maka misali kaza ɗin kuma ka gane haka yake. To za shiga cikin misalan. Sai dai fa aba akasarun nasi Mafi yawancin mutane sun ƙe ƙasa ƙasa, sun ƙi Allah, sai dai layin kafirci.
Illa kufura.
Yanzu magana ne ɗazu na ce ka ji da kanka. Yanzu duk duniyan nan gaba ɗaya, ba zan tsaya iya ƙaramar hukumar mu ta Ungwaggo ko in tsaya jihar Kano ko Najeriya ba, duk duniya gaba ɗaya a ce kowa zai tafi aljanna banda majabaki.
Subhanallah.
Dan Allah ba zai mana kara ba? Kaga dai ya san ni, ya yi wa sirikinsa kara, ya yi wa sirikarsa, ya yi a ce dai shi kaɗai, amma kowa zai shiga aljanna. Ko kuna tunanin zai yadda?
Zai shawara za a yi, ba zan yadda ba.
Wato in shawara za ba za ka yadda ba.
A ƙwarai ku.
To wannan misalin da na kawo jama'a, aya ce fa. Yau mai firil mar'u Min aki wa ummihi Wa abi Wa sahibatihi Wa bani likulli imri'in minhum yawma izin sha'anu yuguni.
Min aki. Wa abi. Wa sahibatihi. Wa bani.
Wallahi ranar lahira Da babanka, da ɗanka, da babarka, da amininka, da malaminka, da ubangidan kasuwarka, da sirikinka, da sirikarka, in za a ɗauka a sa su wuta a ce kai ka tafi aljanna, ba za ka shara da kowa ba, za ka ce Allah na yadda. Wa man fil ardi jami'an.
Summa yunji.
Hada annabawan. Bala'in lahira wasa ne? Har za a ingiza ka a duniya kai tashar holiya san ranka kana jiran ceto. Ai gara kai in akwai ceton ka ceci wani a can, ko ba ka da hankali ne? Kamar zaman duniya ne a ce wasu su zama masu kuɗi, ni in zama leburan su. Wane na zaɓa? Zan ce wallahi su su zama leburori. Haka nake yi. Ai ba daga Haɗeja nake ba.
Na'am.
Saboda haka maganan nan ka lura da abin da Ƙur'ani yake gaya maka. Wa minan nasi, ayar da Allah mai ja. Allah ya kawo misali ya ce daga cikin mutane akwai man yaqulu amanna billahi, wanda zaka ji ya ce mun yarda da Allah, ai mu musulmi ne, wa bil yawmil akhir, mun yarda akwai ranar ƙarshe, wa ma hum bi mu'minina. Me shaidar da bai zalunci, Allah ya ce ƙarya suke, ba masu imanin ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Ya za mai imani ya ɗau makami yana kashe ɗan adam? Amma in ka kira Annabi Muhammad gabansa zai riga kowa cewa sallallahu alaihi wasallam. To dan me zaka kashe wani? Sallallahu alaihi wasallam haka kawai ya ɗau makami yana buga mutane yana ƙwace musu waya? Ina imanin naka na baki? Ashe akwai imanin ƙarya, akwai na gaskiya. Tun Annabi na raye fa suke tsugunnawa gabansa, iza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka larasulullah wallahu ya'lamu innaka larasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun.
Gaskiya ne.
Faɗin manzan Allah da baki kaɗai bai wadatarwa, sai kayi abin da manzan Allah ya zo da shi.
Shine gaskiya, koyi na gaskiya.
Shine koyi na gaskiya. Kai yanzu kana, na sha magana, kana alakanta Annabi da sata, kai kafiri ne. To mai ƙaunar Annabi ya zai zo yana daɓa wa mutane wuka akan wayar da bata fi 100,000 ba? Kai ko kifa ce wani in kai mai musu sai ya daɓa maka wuka. Kuma da ku ba musulmi ba ne ma, ai da da sauƙi. Ashe imanin ƙarya da na gaskiya. Shi yasa wannan layin a malamai ma akwai masu cewa sun yi imani da Allah da ranar ƙarshe, Allah ya ce ƙarya suke yi. Saboda me? Minkum man yuridu dunya.
منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة.
Haka Allah ya ce.
ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
To Allah ne fa ya halicce mu, ya ce minkum man yuridu dunya, daga cikin ku akwai wanda duniya ce kawai gaban su, wa minkum man yuridu al-akhirah. Wannan ayar a gaban su aka saukar da ita, ba sahabbai ba?
Gabansa.
To tun zamanin annabin akwai munafukai wanda ba addini ne ya dame su ba. Kuma za mu zo yanzu ku malaman da kuke ganin kun ƙoshi kun yi gyatsa, ku yau ƙur'anin zai fara taɓawa. Kai da ka kalli wani ka san duniya ce gabansa, ko dai neman suna, ko neman 'yan dabarun samun duniya a abin kuɗi hannun wasu ko mabiya. Bari ka ji, duk malamin da ya alakanta addini da irin wannan, bari ka ji ƙur'ani ya ce idan ana neman ɗan wuta ka gan shi, inda ka tabbata haka halinsa yake, ka nuna shi. Tilka darul akira.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا.
Haka.
والعاقبة للمتقين.
To wannan rukunin ɓangaren malamai ne. Tilka darul akiratu, wancan gida na ƙarshe, daga shi ba sauran inda za ka yi taransifa ka tafi wani guri. Naj'aluha, Allah ya ce mun keɓe wannan gidan lillazina al-iktisasiyya, usulubi ne iktisasi ga iya waɗanda la yuriduna me?
Uluwan
Uluwan fil ardi, wanda ba sa nufin ɗaukaka, jiji da kai, ka taho ko dai da wata katuwa alkyabba da kwagiri ko da wata babbar riga, ana cewa shi ne shehi ne, shi ne ustaz ne, kai kuma kana buɗe faɗi a wurin Allah ba shi ke nuna kai kafi kowa ba. Lura da kyau, lura da kyau, da alkyabba da babbar riga duk za a aje su gefe a ce a raka shi wuta. Addini dan neman ɗaukaka, dan neman a ce kai wane ne. Dan Allah ku lura da ƙarshen ayan nan. Allah ya ce mun keɓe lahira ne, rahaman lahira, lillazina, ga iya waɗanda la yuriduna uluwan fil ardi, ba neman ɗaukaka da takama suke a doron ƙasa ba, wala fasada, ba kuma ɓanna ba.
In dai kaga malami yana ɓanna, ba irin malamin Annabi Muhammadu bane. Wannan shine gaskiyar magana. To yanzu akwai abin mamaki a malaman yanzu, irin abin kunyar da yake faruwa yanzu a Kano daga wata 1 zuwa yanzu. Na yi nazarin abin da ya faru kuma ta fuskar malaman, kare ba zai ci ba. Muna magana da wani yana daga cikin malaman makarantar nan, ba zan ce ɗalibi ba. Ba kun ji wani mutum da aka kai kotu ba, wanda ya tura wa mata aure tsirecinsa ta waya? To a masallacin da yake limancin akwai malamin makarantar nan yana bin sa sallah a masallacin da yake limancin, ya mai farin sani. Kuma kana kiran Annabi Muhammadu zai ce sallallahu alaihi wasallam.
Manyan gari.
Yanzu a duniya ma abun kunya bai ishe ka ba, kana malamin da kake cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, abu sunna, a ce an kama ka kana tura matan aure tsirecinka. Abin da nake so in gaya muku, magabatan da ake kau da kai daga kan Ƙur'ani a ɗora, wannan kuma magabaci ne nan gaba.
Yana layin su.
Ba ku ga wani yana kiss da ɗalibarsa a makaranta da dogon gemunsa kamar na alaramma ba? Ba ku ga wani ya lalata ƙananan yara a can ɗan Kunkuru take ko Inusa? Inusa take ko? A'a, ba wannan ba, na kwanan nan na yara uku na 'ya'yan mace ɗaya. Kwanar Dosa da take. Ɗalibai ne fa an kai su gurin da za su samu tarbiyya, malami ya mai da su haka. To yanzu kai a matsayinka na ɗalibi mai hankali, Dan Allah wani cin mutunci da bala'i ya kai wannan?
‘Ya'yan mutum ɗaya tabbas. Ya koka mutum shi kansa.
Ko kai baka koka ba saboda ba 'ya'yanka ba ne?
Daidai ta shi.
Duk malamin da ya ɗauki addini da neman mabiya, wallahi in duk duniya suna goya maka baya, in baka yi aikin da zaka tafi aljanna ba, wallahi an aje lahira ko ganin su ba za ka yi ba. To wai in tambaye ku, a duniyar in duk duniya ta goya maka baya, za su hana ka mutuwa? Dan ƙauna in ka mutu za a raka ka makabarta, kowa ya tona rami kusa da kai ya ce a rufe su tare. Zancen banza.
Inda malam ya tafi.
Tunda malam ya tafi. To bari ku ji, Allah ya ƙara tuhuma ku, ku malamai.
Na.
Wai ayabtaguna indahumul izzata.
أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Yanzu a wajen birge mutane kuke neman ɗaukaka da bunƙasa da buwaya. Duk abin da za ka yi da sunan addini don ka birge mutane ne, a ce kana da followers, kana da tabi'ai wanda ba su da iyaka, kuma ka zo mutum yanzu mu ɗauka gurin nan ba za ka ɗauke ruwa, kowa yana da buƙatar ya huta, wani ma ƙila daga kasuwa ya zo nan, sai ka zo ka ci amanarsa baka gaya masa gaskiyar abin da Allah ya faɗa ba. Idan shi bai gane ba, Allah ma bai gane ba ne. Addini dan ɗaukaka ake yi, ka dinga yi domin Allah ya sa ka. Idan wani abu ya biyo baya, wallahi in ka dogara da cewa ni wane ne an san ni, za ka zama banza a ranar kiyama. Ko ka ji ana cewa kai ne, dawo, akwai abin da Allah ya aje ma, rabbana la tuzigi qulubana ba'da iz hadaitana. Amma kullum kana fasa kai, idan an ce kai ne, to sai an je lahira an ce kai ne sannan za ka kuɓuta.
Tabbata.
Izza Allah kaɗai, fa innal izzata lillahi jami'a. In dai ɗaukaka ce, duk duniya ba wanda ya isa ya baka in ba Allah ba. Kuma ko baka ƙaunar mutum, idan Allah ya bashi, dole sai dai kai ta kwana da baƙin ciki, ka tashi da baƙin ciki.
Dole.
To ga sharrin malamai na biyu.
Na.
Shine wailul likulli afaki nasim.
ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم.
Wancan ne ce fa menene allazina yastami'una ilayka? Ba ita ba, ba ita ba. Yastami'una ilayka wa minhum man yastami'u ilayka waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi azanihim waqara. Ita ce mai waqara, haka yake.
ومنهم من يستمع.
Wa minhum man yastami'u ilayka kenan. Zamu zo kanta ita ma mun zo kanku ɗalibai. A nan gurin Allah ya ce wani na daga cikin bala'in da malamai suka zalunci al'umma suka hana su gane gaskiya. Wailun, bala'i ya tabbata, li kulli afakin, ga duk wani mai yaɗa farfaganda.
Kana ce da mutum ga abin da gaskiyar abin da Ƙur'ani ya faɗa, yana cewa to ya za ka yi da su Ibn Hajar? To abin da Ibn Hajar ya ce, in dai ba aya ba ce, farfaganda ce. Yasma'u ayatillahi, yana jin fa cewa ayoyin Allah aka ce Allah ce. Wai jama'a, wanda ya halice ka ya ce ga littafi na ka bi, idan ka shiga wuta, wai duk duniya akwai mai shiga aljannan ma? In dai har ka bi littafin na Allah ne, shi ya halice ka, ya ce ba zai zalunce ka ba, kuma ka tafi wuta, to ka gaya min dan aljanna. Yasma'u ayatillahi tutula alaihi ne, ana karanta masa Allah ne ya ce, amma summa yusirru mustakbira, sai ya ci magani. Yusirru kenan mai sadani. Ba sun ba ne a gurin.
Ƙwarai ko.
Ya ci magani. Ya zaka ce Allah ya ce su magabata ya za a yi da su?
Mustakbira.
Mustakbiran, yana mai girman kai, ka allam yasma'aha, kai ka ce bai ji ayar Allah kake gaya masa ba. Jama'a, babu irin wannan malaman? To wai me yake damun ka? Laifi ne maka da kake jin haushin in karanta maka ayar daidai ne kake karɓa? Ka biyo ni nan, wata ayar na zuwa. Wannan farfagandar da aka cika duniya da ita shi yasa aka ɗauke masoya annabi na gaskiya, mabiya Ƙur'ani, aka ce in ma kana bin Ƙur'ani wai baka san annabi. Dan girman Allah, hankali na yin wannan magana? Duk fa darajar da manzon Allah ya samu dalilin Ƙur'ani ne. Sai Allah ya ce to ga wasu kashin malaman wanda su kuma tun duniya Allah ya musu hukunci. Wa minan nasi man ya'budullah ala harfi.
ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين.
To kun ga wasu dalilin da yasa suke jagoranta addini, wallahi ba dan Allah ba ne, dan mabiyan su zama jari na neman duniya.
Subhanallah.
Sai ka ji fa in ka je wata ƙasar, malaman ne fa suke bin ofis ofis suna aunaka aunaka a wata ƙasar. Da Allah, wannan tsarin koyarwa annabi Muhammad yayi wannan? To ka zo ka ce min ni saboda ina ɗariƙa ɗan bida'a ne, har ma mushriki ne. Annabi ya bi ofis yayi aunaka aunaka? Wannan wace irin sunna ce ita? Dala ku yi haƙuri, ku daina rena mutane hankali da Allah. Idan fa bid'a nan da gaske haka take, wuta take kaiwa, wallahi ko ƙungiyar ba wanda zai tsira. To ku ji wannan aya: wa minan nasi man ya'budullaha, akwai daga cikin mutane wanda gashi nan yana ta bautar Allah din, ga sallah, ga azumi, ga makala murya ƙira'a, ga kukan ƙarya akan mumbari duka. Ba kukan ƙaryar ne, amma ala harfin, wallahi ba Allah ba ne a zuciyar, akwai wata manufa. Idan addinin nan kuɗi na shigowa, fa in asabahu khairun, Idan kuɗi na shigowa, alhaji wane na kawowa, ciyaman wane na bayarwa, honorable wane na bayarwa, mai girma gwamna ya ba da kaso, idma annabihi, zai natsu akan addini.
اطمأن به.
Amma ba
أصابته فتنة.
Idan wata fitina ta faru, alhaji wane ya hana, ciyaman wane ya hana, in kalaba ala waje, wallahi yanzu zai juya baya.
Indai ba aka aiki.
To kuma kun san hukuncin da Allah wa irin wannan malaman? In dai kana addini dan baka samun kuɗi ka juya Qur'ani baya, ka shiga kogin talaucin da ba mai iya tsamar da kai. Kasra duniya Wallahi asara, talauci, bala'in duniya da lahira ya cin maka.
wal akhirah.
Ba a kasuwanci da Qur'ani jama'a, shine makomar karatun. Amma a yanzu da muka wayi gari, malamai da me suke kasuwanci wajen jahilan 'yan siyasa?
Da Qur'ani.
Da me suke kasuwanci wajen jahilan mabiya wanda baka da kan gado? Da Qur'ani suke kasuwanci.
Ci da addini.
Kuma da zaran zaka toshe musu wannan ƙofar, to yanzu za su sa maka buhun kaulasan, kai kafiri ne.
Dole.
To yanzu atamuruna nasa.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Ko kun san malaman da suka ɗau Alƙur'ani shago, abin maula, abin raraka, abin bara a wurin Allah, Allah ya kira su mahaukata? Atamuruna nasa bilbirri, za ku riƙa umartar mutane da ayyukan alkhairi, a yi sallah, a yi azumi, a bi sunna, a yi zakka, a yi kaza, a yi kaza, kai kuma a gefe ba ka yi.
تنسون.
Wa antum tataluna tukunna, ba malamai ba ne? Jahili na karantarwa ne?
Ku ne fa kuke karantar da littafin. Da Allah, wannan ƙarara da suwa ake ne?
Da malamai.
Sai ce afala taqiluna, har yanzu mahaukata ne, ba za ku yi hankali ba? Babu irin waɗannan malaman na yau. Kusan addinin ma nema ake a mai da shi wannan shine addini. To bari ku ji, in ka ɗauki addini kamar ayoyin baya da suka wuto, neman ɗaukaka, neman suna, neman 'yan dubu-dubu, neman kaza, wallahi kullum malamin da yake haka a zero yake, bai da lada ko ɗaya wajen Allah. Allazina dalla sa'ayuhum, Allah rahma.
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Yanzu wannan misali da Allah ya kawo bai isa mai hankali ba. Allazina su ne waɗanda dalla sa'ayuhum fil hayatid dunya, ayyukansu ya riga ya yi kwandam, ya lalace, fil hayatid dunya, tun a rayuwar duniya.
Subhanallah.
Wahum yahsibuna, kuma suna nan suna cike da tsammani, annahum yuhsinuna sun'a. In kai magana, ba na Allah sai su, ba na annabi sai su, ba mutumin kirki sai su, ba mai ƙaunar annabi sai su. Wahum yahsibuna annahum yuhsinuna sun'a.
Kullum.
To bari mu rufe muku da wata magana. Wai idan an san ka a duniya shi ke nuna kafi kowa tsoron Allah? To bari ku ji abin da Qur'ani ya ce. Mutanen da Allah yake ji da su masu daraja ta ƙarshe, ɓoye su ma yake yi. Wannan hayaniyar an san kan ba shi ke nuna kai ne na kirki a duniya ba. Bari kawo muku misali ɗaya cikin Ƙur'ani tunda ba lokaci. Annabi Musa ya yi siru, ba irin na sa'alar rama na damfara ba, ka tara almajirai wani bai cefa ne ba su tara ba kuɗi. Shi da ya siru ɗin, abincinsu suka tanada, ko cewa ya tara almajirai ya ce ku kama abinci zan yi siru? Da tanajinsa ya tafi. Ko suna tafiya, fawajada abdan min ibadina.
Atina.
Sai suka samu wani bawa akan hanyar tafiya daga cikin bayin mu, atainahu me?
Rahmatan min indina.
Mun bashi wata baiwa, rahama kenan, min indina, daga gare mu. Gaba fa, wa allamnahu, mun ilmar da shi, min ladunna, daga ɓangaren mu, wani irin ilimin da Musa ma bai san shi ba. Musa waye?
Annabi.
To ashe ga ɓoyayyen da ya fi Musa. Musa ma da ya ga dai an zo intaha ta mai kawa'idi, Allah ƙara min lafiya, cewa ya halatta biyu ka ala an tu'allimani mimma ullimta. Wannan mutumin an san sunan shi? Har duniya ta tashi Allah ya ɓoye sunansa, amma dai su dan Amar sun ce Halluru.
Ba su zaɓa mai suna ba.
Da Allah, wannan ba karatu aka aje ma ƙasa ba. Wai annabi Musa waye?
Annabi ne.
Allah fa sai da ya nuna annabi Musa ya ce inis dafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khuz ma ataituka wa kun mina shakirina.
Ƙwarai ku.
Amma duk da haka aka ce to akwai wani nana ɓoye fi ka.
Kuma wa kallama Allah.
Wa kallama Allah Musa fa. Wa alaqaitu alayka mahabba. Allah ce ni na cusa maka wata soyayya daga gare ni. Yanzu in mai girma Tinubu ya cusa mun soyayya, za ku ƙara ganin na yi wa'azin nan? A ina zai risala? Ba ma ka gani ba, alaji. To Allah fa ake magana, ya cusa wa annabi Musa mai kan ilimi sai Qur'ani. Amma ga wani ɓoye kuma Allah ya ce Musan bi shi ka karu.
Ya fi Musa ilimi.
To ina son gaya muku, ka san mu da haka muke kafin midiya. Idan ka ce a babban malami ne, a rediyo ma sa shi ake. In can ne wajen iya mana waje, a radiyo ma duk sati sai an sa shi. Ya ƙure. Amma ta yi tafka ma wani shirman. To wani shirman mana, saboda Allah sai ka ji yana in an zo aya Zulƙarnaini yana cewa wai mai ƙaho. Ai kaga kuma a rediyo yake, baka isa ka ce ba haka ba, kai da baka taba shiga rediyo ba.
Ka ce me ne?
Ku gane ilimi da tsoron Allah, bayin da Allah ke ji da su 100% yana ɓoye su ne ma. Idan ka ce ina son zo kan karatunka, idan ka ce wanda aka san shi sannan za ka karɓi gaskiya wajensa, kai ko baka san addini ba. Zan zo yanzu, zan shigo cikin ku, na kusa barin malaman haka. Sai ce a faraita manitta kaza.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Kaji malama. Na'am. Jama'a, ku saurari ayan nan da kyau. A faraita, yanzu kai a ganin ka, manitta kaza ilahahu hawa, wanda ya ɗauki Allahnsa kawai, raina na son abin in halatta shi, raina ba son haramta shi. Bari mu muku misali da wannan hoton da ake a midiya.
Ba hadisi ya haramta hoto ba? To ya aka yi na ganka a cikin midiya kana wa'azi? Wai saboda wani raina hankali, wani yana cewa to ai wannan motsi ne ba mai to mai motsin, ka duba hadisin abin da ya ce. Kai, da Allah ku daina wa annabi ƙarya, ku zauna lafiya. Kaji, da Allah duba aljihun kuɗi, ba hoton mutane. To hadisi ya hana a yi hoto a bango, a takarda. A kuɗi menene? Ba takarda ba ce? Kuma ga hoton. Na ji wancan yana motsi, na kuɗin ma motsi yake.
Kuma annabi ya
Annabi ya ce wanda ya fi kowa shiga azaba, Allah ya isan annabi, ashaddun nasi azaban yawmal qiyamati almusawwiruna, wanda suka fi kowa tsananin azaba ranar kiyama, aka ce mai ɗaukar hoto. Yanzu kai yanzu sai ka zo ka ce mutum bai yarda da annabi ba, bai yarda da hadisi ba.
Sun ce laifin ɗaukar hoton ya fi na zina.
Ya fi na cin riba, ya fi na zina. To wanda ya fi kowa a shadda tabdili aka kawo da larabci ba, ba tasgiri ba, tabdili ne.
Mafi azaba.
Ya za ku dinga ɗora mutane akan gaibu? Idan kafirci ne wannan, duk malamin da ka gani a cikin midiya, da Allah a ƙarƙashin wannan hadisin a wani matsayinsa yake? Da Allah a daina rena ma hankali, ka tsaya ka saurari Qur'ani kawai, ka je ka karanta Qur'ani ka san addini. Kafirai nawa za ka zare a cikin malaman a midiya tunda hoton haramun ne? Shi yasa kawai idan suna son abu, ko annabi ya ce sai sun halatta shi. Ba annabi ya hana hoton ba? Da suka ga za a ci ba su a midiya, ba sai da suka karyata shi ba? Ha, a faraita manitta kaza ilahahu hawa wa adallahu Allah. To tunda ka sani kaki, Allah ya ce zai ci gaba da ruɗa ka, ba za ka taɓa samun natsuwa ba. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, Allah ya sa daƙiƙanci a sam'ihi, sauraron, wa qalbihi, da zuciyarsa. Shi yasa kake ga suna ta kumfar baki suna wulaƙanta Alqur'ani. Sai ya ce to yanzu wanda Allah ya wannan tukuici, ka san tukuici ne a mai da kai dolo, in ka ji baka gane daidai, zuciyar bata san abin da ya kamata ba. Sai ya ce faman ya hadihi Min ba'dillah.
min ba'dillah.
Bayan wannan tukuici na bala'i da Allah ya waye sai shiryar da shi?
Ai ba.
To idan ka ce za ka yi makabala da shi, kai ka san addini? Allah ya riga ya mai tukuicin bala'i, sai ya ja ayar ma, wa iza alima min ayatina shay'an ittakazaha huzan.
Ulaika lahum azabun muhin.
Kaji azabun muhinin fa.
Bare ku.
Waɗannan fa duk layin malamai ne ake magana, ba wai ba. Sai Allah ya ce to aya ƙarshe akan malaman.
Na'am.
Wai irin waɗannan mutanen da Allah ya wa tukuncin batan basira, in ban da batan basira, kai baka jin kunya, kai baka da hankali, ka ce Qur'ani wai littafin in ka bi shi shi kadai wai kai ba musulmi ba ne, baka ƙauna annabi, kuma ka ce da Kirista littafin nan daga mahalicin ka yake. Da Allah baka da hankali kai? Sai ce wai a fata da ma'una.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Na'am. To nan zan ɗan ci birki kan malamai, abin ba ƙariya zai ba. Zan shiga kan mu ɗaliban malaman. Yanzu irin wannan mutanen, a fata da ma'una, tsammani kuke an yi uminu lakum, za su amince muku? Allah ne fa ya toshe mutum basira, ya kasa gane girman Ƙur'ani, sai ya ce yana da tambaya 100. Wa yake wa tambayar? Ba Allah ba? Akwai mai tosasshiyar basira a duniya irin waɗannan mutanen? Wai wa ya kasa kawo amsar 100n? Ba Allah ba ne ne? Karka ce ba kai ne, ai littafin ne. Kaga ya ƙura Allah. To wanda ya ƙura Allah muƙabala, kai mahaukacin ina ne zaka zauna da wannan? Ba haka suke karatun ba, ba su da abin da suke kai. Ƙur'ani ko ba daidai yake ba, aka ce na Allah ne, wallahi ni na yarda da shi. Ko balle ma wanda ya ce ba daidai yake ba kafiri ne, saboda la raiba fihi, there is no doubt in the holy Quran. Mun yarda da wannan. Kuma kana sa wannan doubt din, wallahi ka zama kafiri. Ku lura da ayan ne, yace a fata da mauna, tsammani kuke an yu'minu lakum, za su amince muku, wa qad kana fariqun minhum, bayan wani ɓangare na cikin su, yasma'una kalamallah, suna sauraron cewa kai Allah ya ce, ba babanka ba, ba babanka ba, ba kawunka ba, sai ka gama kaf ya ce to ko kai ma dan kalakata ne.
Subhanallah.
Jakin biba kenan sunan wani abun ji Bahaushe.
Kwarai ba kuwa, lallai.
To ya za ka yi da shi? Min ba'adi ma, ma ɗin ziyada, bayan sun hankalta sun gane haka aya ta ce, wani bala'in gilli da musifa da bala'i shi ya hana su karɓar gaskiya.
Wahum ba jahilai ba ne, suna sane. Idan ba gane wannan malaman ba a duniya, kana ganin dan an san malam wani wajensa zaka karɓi gaskiya, to yi haƙuri, ga shi yanzu zan shiga wajen almajiran. Bari mu fara. Kai da kake gindin malamin, kai da kake gindin malaman, allazina yastami'una alqawla.
الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
Haka yake.
أولئك الذين هديهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
To ku ji ɗalibai, ku ji na zagaye da malamai. Kai da kake zagaye da malaminka, ko a ina kake, ka zama intelligent mai wayewa, ka zama latakun gabiyan, kar ka zama dolo gaɓo. Be careful. Ka gane wannan ayar kaɗai a wannan goron sallar, wallahi ka ci gaba. Allah ne ya ce allazina atainahumul kitaba, Allazina yastami'una alqawla.
الذين يستمعون.
Kai, akwai waɗanda suna sauraron alƙaula. Da Allah, zancen nawa? Ba haka ba ne kuma. Amma tun da dakta ne, Allah ya baku haƙuri, Allah wuce zuciyarku, dama ku bihe tambaya 100. Aya cewa ce, Allah taimaki dakta, aya cewa ce allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. To tunda magana Allah ce, in a'a kai kadai kuma zaka kare ta kanka, yi haƙuri mana, aya ta kare ta ka, ai ya mutunci. Idan ma ni kira daga ina ke wancan ai alif da lanjayan da Allah, ku yi haƙuri, ku saurari Qur'ani, kar ku saurara. Aya ta ce waɗanda suke sauraron alƙaula, kowane zance, fayattabi'una, sai su dawo su tace su bi wanda ya fi kyau. To Qur'ani ne, akwai wanda ya fi kyau a Qur'ani da mara kyau?
Duk mai kyau.
Dan tsanya kana kusa shi, Alhaji Abu. A Qur'ani akwai mai kyau da mara kyau?
Duk mai kyau.
To ku saurari Qur'ani a hankali. Allazina, akwai waɗanda ya sami unal ƙaula, suna sauraron magana. Ko kun san wannan shine jahilai suka jefa kansu cikin bala'i, ba su karɓar gaskiya sai wanda ransu yake so. Bari ka ji ai kuma ka yi aiki da ita. Idan ɗan izala ya faɗi gaskiya, da Allah ya dace ka ɗauka ko bai dace ba? Izala daban, wani sunan banza ne, mutum ɗin da ke faɗin maganar daban. Sunan banza ne izala, ba na abu ba ne. To sai ɗan izala ya faɗi gaskiya, allazina yastami'una alqaula, waɗanda suke sauraron zancen, da Allah ya kamata ka ɗauka? Ya faɗi ƙarya da gaskiya, ya kamata ka ɗau wani daga cikin abin da ya faɗa?
Gaskiya ya kamata.
Gaskiya ya kamata. Sai ɗan ɗariƙa ya faɗi ƙarya da gaskiya, ya kamata ka ɗau wani abu? Ka ɗau gaskiyar. Sai ɗan shi'a ya faɗi ƙarya da gaskiya, me ya kamata ka ɗauka a ciki? Sai ɗan tatsine irin sa Awalu ya faɗi ƙarya da gaskiya, me ya kamata ka ɗauka? Sai ɗan Kala Ƙato ya faɗi ƙarya da gaskiya, me ya kamata ka ɗauka? To sai ba ma guje ya faɗi gaskiya, za a ɗauka? To sai Kirista ya faɗi gaskiya, za ka ɗauka? To wannan ciwon da guba shi ya shiga zuciyarmu. Kar ka zama, you have to be intelligent, kar ka zama bagidaje. Ba wai izalarsa ake kallo ba, da tatsine da ƙalaƙata da izala da ɗariƙa, dukan an je lahira ba wadda Allah zai tambaya.
Tabbas. Ƙwarai kuwa.
To mu da muka ce sunanmu musulmi, ba mu da ƙungiya, mu ma ka yi haƙuri, muka faɗi gaskiyar ka ɗauka, muka faɗi ƙarya ka ban mana. Babu wannan gubar a cikin musulmin Najeriya? Da in gaskiya ce ga ta ƙarar an faɗa ka ce waye faɗa, ka ce ɗan shi'a ne, ba ɗan shi'a ba, ko ɗan sama jannati ya faɗi gaskiya, wallahi ni zan ɗauka. Shaidan ma ya faɗa, kuma in ka ƙaryata abin da shaidan ya faɗa kuma a gurin ka zama kafiri, dan Allah ya baka labari. Kar ka zama ba gidaje. Ba sunan ƙungiyar shirme ne, gaibu ne, gwari ce, gwalagwaje ne, mutum ɗin me ya faɗa. Wannan shi ne. Yanzu ga Allah rama majabaki. To sai haɗu da ɗan salafiya, mutumin kirki ɗan salafiyar, sai ka 300,000 ya bashi, ya gan shi da ɗangalallen wando da gemu bai fi ƙwaya tara ba. Ya ce to mallam, daga ina? Ce a sadaka ce na baka alar, dan Allah alarma da imani zaka tsallake Saboda ƙarya yi baka.
Ta ina zan tsallake?
To ashe munafici muke kenan. To sai ya ki baka kuɗi, ya ce alarama ka ji tsoron Allah, kar ka riƙa yin ƙarya.
Ya taimake ni.
A ɗan salafiya ne fa.
Yi wallahi.
Ka yadda?
Ya taimake ni.
To wani gidadanci ya same mu, wai sai a ce ai malamin Tijjaniya ne ya faɗa? Ko malamin waye in ya faɗi gaskiya ka riƙe ta. Da ɗan salafiyar in ya faɗi gaskiya ka riƙe, ɗan izala ya faɗi gaskiya ka riƙe, ka ban masa.
Kai, Allah gwanin misali. Idan ka ce sai wajen wane za ka karɓi gaskiya, akwai ɓoyayyen munafiki, watakila malamin naka ɓoyayyen munafiki ne.
Wanda ka yadda da shi.
Wanda ka yadda kai. Allazina yastami'una alqawla, wannan fa ina kan mabiya ne mu. Allah ka zama mai ko akan titi mutum ya zo wucewa ya gaya ma gaskiya, baka taɓa ganin shi a duniya ba, ko ɗan wane ne, ka ɗauki gaskiyar. Da wanda inda na san munafici kake yi, in ya baka kuɗi wallahi ba za haka kawai malam sanda za wallahi sadaka nake raba da laga ta 100,000 nan ce kai ni ban san ka ba.
Me kowa karɓa zai.
Ka san ana camfin ana tsafi wallahi a wajen kuɗi Bahaushe ya yadda kawai karɓe su zai. To haka Allah yake so. Yanzu Annabi Musa, dan labarin dawo da ku, da ya haɗu da bawan can ya tafi balaguro, Annabi Musa ya taɓa jin labarinsa?
Bai san shi ba.
Ya taɓa ganin sa? Me ya gani a alamun gaskiya ya ce da Allah zan bi ka?
Alamar mutum
An ce mai shi musulmi ne ma? Ku kalli ba abin da nake gaya muku gashi a fili. An ce Annabi Musa wannan musulmi ne?
A inda aka gani.
Aikinsa ya gani da wasu irin ɗabi'u ya ce da Allah kai mun alfarma in bi ka ka ilmantar da ni. To sai dan wani an rubuta sunan ƙungiyoyin banza, an ce ɗan kaza ne, ɗan kaza. In shaidan ne ma mu ya faɗi gaskiya wallahi za mu ɗauka. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akalabtum Fa akalabtukum wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikikum wa ma antum bimusrikiya.
Kum.
To kawai wannan ƙungiyoyin banzar, kar a ce maka wata Shi'a, wata Izala, wata Tatsine, wata Kalakato. Me magana ya faɗa, Izala ba dabba bace, ba abu ne mai motsi ba, Tatsine ko Kalakato zantukan banza ne.
Ƙwarai kuwa.
Musulunci kawai musulunci, musulmi musulmi, gaskiya kuma gaskiya ce. Ba shi yasa ake hana su ba. Dokar da maguzawa suka yi, miyagun malamai suke hana su kaiwa gurin gaskiya.
Ƙwarai kuwa.
Wa qala allazina kafaru.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن ولغوا فيه لعلكم تغلبون.
Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran. Ba taba samun doka musulmi a zamanin annabi, kowane irin annabi ba ne yayi doka kar ku saurari littafin Allah, sai a wannan zamanin namu, sai a irin wannan musuluncin. Kar ku saurare su, kar ku je gurin su. Nagode. Ba fa mu zaka saurara ba, Qur'ani zaka saurara. Idan ka hana ɗanka sauraron Ƙur'ani, za ka hana shi sauraron shaye-shaye ne? Ai wanda ya ƙi sharan masallaci zai ta kasuwa.
Na gani da ƙato.
So da wannan abin da muke faɗa, taken nasihar shine fa gyara kayanka, ba fa sauke mu raba ba ne.
Ƙwarai kuwa.
In ka zama mutumin kirki, kanka da kanka ka amfana.
Da gaske.
In ka zama na banza, wallahi baka kare mu ba. Man amila salihan wa man sa'a, wallahi ya rage naka. Wai musulmi ne malami zai ce kar ku riƙa saurare dokar fa arna ne suka yi wanda Allah ya tsine wa albarka. La tasma'u li hadzal qur'ani. Ka saurara mana abin da aka ce ba ilimi a ciki, ba san annabi, ka saurara mana ka ji. Daga nan ka samu makama ka zo ka kalubalanci mai wannan magana. To yanzu kun san bala'in da ke tare da malamin da ke cewa ka a saurara, fada suke da Allah. Inna ma yastajibu allazina me Ba wanda ke gane addini ko kuɗi ko tsufa ko yarinta sai an saurari Ƙur'ani.
Yasma'u.
Yawan shekaru bai sa ka san addini.
Babu, ƙwarai kuwa.
To wannan bala'in mabiya, bala'in su na biyu, wa minan nasu man yattakizu min dunillahi.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله.
Haka.
والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
To kun ji bala'in mu mabiya. Duk duniyan nan, daga kan mala'iku ka matso wajen ‘yan uwansu alarama aljanu, ka zo kanmu mutane, babu wanda ya isa Allah ya mai dama Allah ya ce abu fari ne, wannan ya ce baki ne, dama mala'ika ba zai faɗa ba.
Babu, ƙwarai ma kuwa.
To wa minan nasi, daga cikin mutane, man yattakizu min dunillah, wanda ke riƙe da wani Allah, yuhibbunahum, suna ƙaunar su, ka hubbillah, kamar yadda ya dace a ƙaunaci Allah. Da ka zagi malamin sa gara ka zagi Allah.
Ya fi ƙyale ka.
A ƙwarai da gaske.
Wallazina amanu ba Wanda suka amince, ashe wanda ya riƙe wani fiye da Allah bai imani da Allah ba.
Ashaddu hubban. Bai san Allah.
Amma wanda suka yi imani da Allah, Ashaddu hubban, suna tsananta ƙaunan ne lillahi a ɓangaren Allah.
Ashaddu hubban.
Musulmi ba abin da yake jin daɗi ka ce masa Allah ne ya ce. Munafiki ba abin da ya tsana illa ka ce masa Allah ya ce. A to kuma na san irin ku dama, kai ma haka kake ashe. To da haka yayi fassara.
Sai ya gane ka.
Ko ya riga ya gane ka. To da ka gane ne sai ka hana ni ce fa ne. Duk wanda ka riƙe, in dai aka ce Allah ya ce, shi kuma ya faɗi saɓanin abin da Allah ya ce, ka sake shi kai gaba kawai. Ba shi ne ake damfara mu da magabata ba? Magabata nawa sun fa Allah sanin daidai ne?
Wane su?
Cewa aka yi da magabaci da na tsakiya da na yanzu da na ƙarshe duk ku bi Ƙur'ani aka ce. Ittabi'u waw ɗin nan ya haɗa da kowa.
Ƙwarai kuwa.
To Allah huci zuciyarku kuma biyanan zan tsaya, zan shiga cikin masu kuɗi.
Na'am.
Dan taɓa ka lashe ne harkar. Ka san ita almalu.
Na'am.
Ja ta mana alarama ko an taɓa ku ne?
المال والبنون زينة الحياة الدنيا.
Na'am.
والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير عقبا.
Duk kece renin da za a yi a duniya iya duniya ne, in dai magana kuɗi ne. Almalu, ‘yan dubu dubu da daloli.
Na'am.
Zinatul hayatid duniya.
Wal banun.
Wal banuna, da ‘ya'ya. To fa kaji.
Ai fa dai ka.
Sai dai a yi haƙuri. Ka san karatun Bahaushe kenan. Yanzu jiya aka yi mun haihuwa, ɗana 23 kenan.
To.
Amma in aka samu akasi, in aka samu akasi, babu uku na gari, babu uku masu dubu uku uku.
Kaki. Zero over zero.
Amma fa zai ce maka 23.
Kaki.
Kaga kamar an ɗan fasa, an kusa a samu matsala.
Ai an gama masu ciki dumu dumu.
Gashi nan kuma su zo 20 ɗin nan su bazo gari, ɗan Amar na da 20 a titi, Alhaji Yakubu na da 17, Isuhu na da huɗu, ni ina da ɗaya. Kar ku ce na cire kaina, ai ita shi wa'azin ya zo kan kowa yake.
Na'am.
Duk sun shigo unguwa sun ɗau sanduna da wuƙaƙe sun hana ku zama lafiya. Ɗaya ne ƙila uwa za ta aikai ce ba ne, shi ma in yi aike ɗaya bar unguwar sai bayan isha'i. Kaji ma sai ta gan shi. Ku kalli yadda ake mana wulaƙanci a ƙasar nan a Legas, ba ku gani ba tsakanin kwana 3?
Jiya, shekaran jiya ne.
Shekaran jiya aka fara.
Shekaran jiya ne.
Duk mai hankali da takaici, in ka ga mai bara a Legas 10 tara Bahaushe ne. Yadda ake musu kamun awaki ana jefa su a mota.
Wallahi. Yara da manya.
To waɗanda ba su je Legas ɗin ba sun zauna nan, su kuma suna yawo da wuƙa da sanduna sun hana mu, mu muka haife sun hana mu zama lafiya. To ka gaya min da na Legas ɗin, gara na Legas ɗin ma can su tafi can, Allah raka taki gona. Ku yi haƙuri, wannan ba za ta kai ku ko ina ba. ‘Ya'ya muke so ku zama nagari, halattattu, ka amfani kanka, ka amfani babanka, ka amfani babarka, ka amfani aminan babanka, ka amfani 'yan unguwarku.
Gaskiya. Shi ne bayani na gaskiya.
Amma saboda bala'i ka zo kana tsinin baki an ce Ƙur'ani, ai Ƙur'ani kawai suka ce, to ya Ƙur'ani ya wuce kawai. Yo ni aure na ko babana ne kace dan babanka kawai ya ce kaza, sai in ganka masoyi, balle Allah. Ku duba wulakanci, wa ya jawo shi? Wata ‘yan lalura bata kai ta kawo ba, sai Allah ya kaɗa ta ce je ki mata jagoranci, ɗan jagora ko ‘yan jagora, sai ai Legas.
Wata ma ba ta lalura.
Wani ma fa bandeji yake sawa lafiya lau hannun ya bankare, a ce daga ina yake, a ce ai daga garin su Allah Malam Idrisa yake. Ba Rijiyar Zaki ba, gashi nan a zaune. Wannan shugaba ne, Allah ya kara masa lafiya.
Gaskiya ne. Allah ya cika.
Kuma ta yi Legas.
Subhanallah.
Sun ba da sadaka ne sa suke ba.
Kuma nan mu zo mu dinga zagin masu kuɗi sun ƙi taimakon mu. Dan Allah kai mun uzuri. Mai kuɗi, kai kana da 'ya'ya 30, ni ina da 20, Alhaji Yakubu yana da 15. Nawa za ka ban ni mai 'ya'ya 30 da Allah in ci hankali kwance har wata 6?
Aikin da yawa.
Ya zai da ku? To a dangin sama kawai bai san yadda zai da su ba.
Kai abin da ya samu kawai. Ko ƙarfinsa dangin.
Wani a dangin mutum ɗaya ne mai kuɗin, kuma akwai dangi sama da 60. Kuma duk wanda baka yawa bai ce baka da mutunci, kai mutuncin gare ka haka Allah ya ɗora maka. To matsalar ku masu kuɗi, ku kashe kuɗin, ku yi sadaka, ku yi zakka, ku yi komai na alkhairi, amma akwai wanda ranar kiyama wuta zaka.
Ya ayyuhal ladzina amanu la tubdilu sadaqatikum.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر.
كالذي Ka ji fa.
فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Dan Allah ku saurari aya nan, ni ba ni za ku riƙa saurare ba. Ban isa in ce da wani halal ko haram ba, amma ya kira amanu, waɗanda kuka amince da Allah da Annabi Muhammadu da Alƙur'ani. Ya ce la tubdilu, kar ku lalatar da sadaqatikum, sadaƙoƙi, jam'i na sadaka. Ka yi sadaka, ka ba matalauta, ka gina masallaci, ka gina makaranta, ka gina kaza, ka yi kaza, jam'in sadaka. Bilmanni, ta hanyar gori. To ni Allah, Allah na tuba, ba dan mun sa hannu ba ma an gina masallacin zai ginu? Ka sa hannu a jahannama. Gori kenan. Me hadarin na gaba aya ai.
Wallazi.
Wallaze ba ma ba, tana gaba. Ko dan cutarwa, dan ka taimaki mutum fi sabilillahi, ka mai da shi kamar dabba, da ka mai tsawa, yi mai ihu, saboda in Allah ya ga dama sai ya mai da kai irinsa. Ka san mai kuɗi ya dawo matsiyaci ya fi bala'i. Taba taba zai riƙa yawo a unguwa.
Eh mana, dan zare.
Kaɗan zai zare.
Wallahi.
To matsalar kallazi yunfiqu, kai mai dukiya da kake sadaka, kake taimako, kake duk abin da ya kamata, kar ka zama kamar wanda yunfiqu malahu, gashi yana ta kashe. Yunfiqu fi'li mudari'i marfu'un bi dhamma zahira lal muqaddara. Ba ce aka yi nafaka ba ma ko anfaqa ba, anfaqa aka ce.
Yunfiqu.
Yunfiqu, ya bayar da daddare, ya bayar da rana, ana sanyi, ana August. Kasa ana August talaucin mu ya fi motsawa. Yadda zazzaɓin mu ke motsa, haka talaucin mu ke motsawa.
Subhanallah.
To sai ka datsi August kawai, zo ga kaban 200,000, ka gani Allah da rashin mutunci na haka ka ta ƙara so da ɗan sauƙi.
Insha Allah.
To gashi duk kayi wannan, kallazi yunfiqu malahu amma ri'a annasi, dan nuna wa mutane ba dan Allah ba. Wala yu'minu ma aya ta ce ai kar kai mai hukunci. Wannan ko tiriliyan nawa ya kashe, Allah ya ce bai yi imani da Allah ba. Wanda bai imani da Allah ba, dan aljanna ne ko dan wuta? Wace asara tafi wannan?
Wal yawmil akhir.
Bai yadda akwai ƙarshe ba. Sai ce misalin sama ka misalin safwanin alaihi turabun, kamar kamfa ne, farin dutse shine kamfa, ga yar turbaya a kai, sai kuma aka zo ruwa kamar da bakin ƙwarya. Awwali da yake shine sarkin ƙaryar garinsu.
Subhanallah.
Ruwa kamar da bakin ƙwarya aka ɗauke, ya ce kaga nan na zo na zuba wata yar turbaya, ga ta nan ba a wanke ta ba. Baka wanka mutane ƙarya ba tsakaninka da Allah.
Maka ya wanka shi can.
Za ka samu wannan alamun turbayar yadda za fatarakahu saldan, wannan ruwan zai bar wannan dutsen sibil. Ka san ce sibil in ji Hausa.
Yara.
Shalit.
To wallahi haɗarin masu dukiya kenan, malamai da nasu, masu dukiya da nasu. To bari ku ji wasu 'yan hauɗin kuma a cikin masu kuɗi. Wallazina yakanzuna zahaba.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Banni nan. Akwai wanda ka san shi wancan ya ciyar dan riya. To ni na fi ƙaunar shi fiye da wannan, ni a wurina ba fa wurin Allah ba. Ya bani na ci ni, riya shi ta shafa. To su waɗannan 'yan bala'i ne. Wallazina, su kuma akwai waɗanda yakanzuna zahaba, suna jibge dukiyar. Yanzu mu zamanin dala ne, sai aya ta ce zinari. Yanzu kai na samu zinari cikin hulata, ka ƙara jin ina wa'azin nan.
Ya ci gaba.
Ga dai masanin zinarin nan ya dawo yanzu, ya baka labari ka gani. Alaramma. To sun jibge kuɗin, wal fiddata, ga azurfar, gwalagwalai da azurfa, amma wala yunfiquna fi sabilillah, su dan riyan ma ba za su yi ba.
Bare dan Allah.
Hanya Allah ko ta mutu ko ta rai.
Ba abin da ya
A ba abin da ya shafe shi. To ka gani a wurina ba wurin Allah ba, mai riyar ka bani dai na ji daɗi, bala'in ka kai shafa. To shi wannan duk bala'i na kuma shi ba zai ban ba ma dan riyar.
Ba zai ba Allah.
To in kana neman ɗan wuta, in ji Qur'ani fa, sai ce fa bashirhu.
Bi azabin alim.
Da ka je in kana da tsaurin ido ba irin na Alhaji, an ce baka sadaka, ga kangaye, ga gidaje, Allah ya ce ma albishir da shiga wuta.
La ilaha illallah.
A ƙarya kai? Ai haka aya ta yi. Yawwa, in ya sa 'yan kare kashi, 'yan wannan wani kare kashi ma zai tsaya gindin sama, Allah na tuba.
Ai wanda baya ba da ba a ba shi.
Kun ji kala biyu? So kake Allah rama ma Allah ya isa. Kun ji kala biyu cikin mawadata? To akwai waɗanda yabkaluna wa yamuruna nasa bil bukuli. Yan bala'i.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل.
Yani.
ومن يتولى فإن الله الغني الحميد.
Yawwa. Can ba shedan din ne ya ji na taɓo shi kuma zai wajen injin. Ya ka ja ne yaran ma wace ce?
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتولى فإن الله الغني الحميد.
To ku yi haƙuri, saura minti 10. 9:20 muke, yi haƙuri. Akwai waɗanda yabkaluna. Masu kuɗin ne, akwai baƙar rowa.
Subhanallah.
To da ta tsaya iyakan sama shi awwalin bai ba dangi ba, bai ba matar ba, bai ba 'ya'yan ba, bai ba mu makwabta ba, ta tsaya haka. To wa yamuruna nasa bil bukuli. Imana. Da ya haɗu da 'yan uwansa masu kuɗi zai ce ai talaka ɓata shi zaka in kai haka. Kai da Allah ya baka matsiyaci baka ɓaci ba, sai talakan da zaka ba. Wa yamuruna nasa bil bukuli, ɗan bala'i. Bai bayar ba kuma iri-irinsa masu kuɗi yana hana su. Ai talaka ba ɗan goyo ba ne, kai ɗan goyon ne da kuɗin aka haife ka. Ba ruwanka, ka daina cewa wai wani idan Allah ya ce kai kawai kai ka rufe ido. Akwai waɗanda Allah ya hana ka yi wa.
Lallai.
Masu zagin ka kan Ƙur'ani. Allah ya hana kai musu wannan. Ba lokacinsu ba ne. To su kuma nan bala'in masu kuɗin kenan. Kuma kowanne daga ciki fa zai wahala in ya tsallake riya, to ba zai tsallake tarawa bai ci ba ‘ya'yansa ba. Dole mata ma su riƙa tunanin dogo ya mutu ba.
Subhanallah.
To yana raye ma bai musu adalci, jiran gado kawai suke. Alhaji ya ƙara sayan wata rumfa ma a Kwari, an ce miliyan 46 ya saye ta. Kaga ya ta ƙara gyara zama, tema biyayyar ƙarya da yake kai ma maƙaryaci ne.
A samu dai.
A samu dai ya lallaba ya ƙarasa. Haka ne mana.
Haka yake mana, ƙwarai.
Yanzu ka ji ka je neman aure.
An ce.
An ce to ka je zan yi shawara, Allah a tsiyace ka je.
Kawai.
A tsiyace ka je Alhaji, haka take.
Shine gaskiya.
Irin gidansu ne.
Eh mana,
Dukkan wajja ce. Mun yi rukuni uku, saura na huɗu masu mulki. Za ku lura.
Na.
Shi malami haɗarinsa in ya lalace, ai kun san zamanin da masu mulkin suke durƙusa wa malaman suna neman shawara. To yanzu malaman ne suke durƙusa mana mu su honorable.
Malami ya lalace.
Shugaba ma yana gaishe ka. Da zai zo amma yana addu'a. To ai ni ban samu zuwa ba ne, na tura alarama na ce ka gaida shi, ina nan ina addu'a.
Na'am.
Kai banda wulakanci, da haka malaman suke. Wallahi an yi zamanin da malamin baki ne ko fassarar bai iya bayana da makaranta, idan aka ce hakimi na kira zai ce ku gaya masa ya zo.
Wannan haka yake.
Kuma hakimin ya isa ya ce ba zai zo ba. To zai ga su alarama suna durƙusa a gaban kansula. Ni ma abin da yasa ban zuwa ba sa bani. A in za su bani Alhaji kai mun hanya mana mala awalin da ka iya shige shige daga na haka shige wuta. Ina ne muke alarama?
Na huɗu za a tafi.
Na huɗu sarakuna. Allazina in makkannahum fil ardi.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة.
Na'am.
وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر.
Kaji ba.
ولله عاقبة الأمور.
To ga kuku masu mulki. Allah da ya ɗora muku aikin, malamai da Allah ya ɗora musu suka dawo faɗa da littafin Allah. Wai dan wawantar da jahili bagidaje bankaura. Wai ka ji a za ce Kala Kato ne. In kana neman dolo a duniya wanda bai ma san kansa a rayuwa ba, ka samu irin wannan mutum, ai ka gama. Wallahi ka gama. Ai kamar yaro mahaukaci ko wanda yake yawo zigidir mahaukacin gaske, ai shine zai wannan magana ai.
Lallai.
To ku kalli wannan masu mulki, ku yi haƙuri.
Ka san ko gaya muku gaskiya bai da daɗi. Aya ce ta ce allazina in makkannahum fil ardi, akwai waɗanda in mun ba su dama a doron ƙasa. Allah ya baka dama, shugaban ƙasa ne kai, gwamna ne kai, ɗan majalisa mai yin dokoki ne, ka doke mu dole mu haƙura. Ah, babu ne, kwamishina ne kai, har a zo kan kansilo na local government. In Allah ba ku dama fil ardi, idan ƙasar ta musulmi ce, aqamus salata. Kaga zaka ce kila gwamnati ba ruwanta da sallah. To Najeriya, tunda mu da ba musulmi ba da musulmi ne a ƙasar, to nan zai yi aiki a irin jihar Kano, domin mutum 999,000 musulmi ne, ɗayan nan ya zo cin arziki ne. To kaga masu mulki za su yi aiki a nan. Na biyu fa, in makkannahum fil ardi wa me wa atau zakata, shikenan tattalin arzikin ƙasa kuma da Bamaguje da Kirista da musulmi, nan kuma gwamnati ta yi zakka.
Adalci.
Dan Allah, inda gwamnati na zakkan nan, wani bala'o'in za su faru? A samu tiriliyan a ranto ma a yi mana zakkan mana.
Inda za a biya.
A samu tiriliyan kaza. To ka san da matsalar take? Da gwamnati za ta ranto kuɗi, ta ce ɓangaren 'yan ɗariƙa ga miliyan 1,000, ko kuma a haɗa gaba ɗaya a ba 'yan uwana masoya Annabi ahli sunna, a ba su tiriliyan 1, a ce su raba, 'yan ɗariƙa su ba su, 'yan Ƙadiriya su ba su kasansu, 'yan Shi'a su ba su, su ba 'yan ƙalaƙato, mu da ba mu da ƙungiya musulmi zalla su ba mu, kuma su ji tsoron Allah su yi rabon Allah.
Da ka
A ni na fi yadda, ni da shara za ba zan ce a ba su.
Da ka ga gaban Allah.
Ni din.
A ƙwarai kuwa.
Alhaji Umaru.
Ai ba shakka.
To idan har malamai kuna zargin da za a ba su rabo, a ce su raba wa ɓangarorin musulunci za su danne, to dan me za ka zagi ɗan siyasa? Shi dama dan ya danne ya je, dan me za ka zagai? Kuma kana shakka, ka taro malamai irin su Alaramma, ni kar ka kira ni, ka samu mutum 10 ka ba su 100,000, nawa nawa za a raba? To ka ba Alaramma 100,000, ka ce to ka je gida gida ka ba su biyar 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 zai kai.
Sun samu.
Kuma ya zo yana zagin 'yan siyasa, ƙaryar banza. A malaman ma akwai waɗanda karnukancinsu da bala'insu ya fi na 'yan siyasa. To yanzu gwamnoni inda su ne mana wannan zakar, wannan bala'o'in ba za su ragu ba. To su ɗan amar sun kadan da ne, shugaba na gaishe ka, wancan ma kun je ran da za a ma in ba ɗan ƙungiyar su ba ne ba za su gayyace ka ba. Yaushe za ku bar su su yi aikin da ya kamata? A ƙungiyar ma aka farauto Haruna shine shugaba. Wallahi duk tsawon gemunsa, wallahi sai ya cuci mai gemun ɗan uwansa.
Subhanallah. Ta ba sunna.
Wa amaru bil ma'rufi. Mu iyaye idan mun yi iya ƙoƙarin mu mun ba da tarbiyya, a yaro 10 an samu bakwai na kirki, uku sun fita zakka, aiki ya koma kan gwamnati. Amma na farko ma haihuwa kawai muke muna lissafi. But Qur'ani ma an ce kar ka kai su makarantar Qur'ani sai su ɓace. Ai in ba su ɓace a makarantar Qur'ani ba, sa ɓace cikin 'yan daba.
Kwarai kuwa, yana faruwa.
Ku yi haƙuri, muna ɓata wa kanmu lokaci ne. Duniyar ba daɗi, lahirar ba daɗi. Mu tsaya mu gyara. In ganka a matsayin wanda ba zai cutan ba, ka ganni a matsayin wanda ba zan cuce ka ba. To idan haka ta faru, wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar. Da Allah gwamnati ta hana shaye-shaye, ta hana daba, ta hana kisa, ta hana kaza. Wannan aikin na gwamnati ne. Abu ɗaya da gwamnati za ta ɗau shawarar Ƙur'ani ta yi mana shi, ka ga rabin ta'addancin nan sai ya ragu. Ya ayyuhal, ka san ayan ne malam Marja ta? To mu je. Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Yawa, ko kana Ko kana hurawa ne, ka tsaya ka karanta aya daidai. Ku lura da wannan aya, ku ya su waɗanda suka yi imani. Innamal khamru, kun ga kayan maye, kaga ya zama completely ake magana. To da gwamnati za ta taimake mu Domin Allah ta daure. A ce yanzu me fi komai tsada a rayuwar nan? Ba fetur ba? Sai a ce to kullun wiwi wanda bai wuce kaurin gabar karamin yatsa ba 1,600. Wai kada a ce na matsa da yawa saboda masu bukata kada su zage ni.
Eh, gaskiya.
A ce kamar kaurin gabar ƙaramin yatsa ita ce 1,600, ita za a zuƙa. In ko gwamnatin ma ta ciccije ta daddage, a ce ka nemi duk wani kayan maye a Najeriya tashin hankali ne, gwamnati kaɗai za ta iya wannan.
Ta hana shigo.
Wani rashin imanin da ake ba ɗabi'a ba ce irin ta ɗan adam da Allah ya halicce shi da ita, wallahi wannan abun ne.
Kayan maye.
Kayan maye ne, amma da abin da yake duk bogi ne. Yanzu haka a wala unguwarsu ya san mai sayarwa.
Subhanallah.
Gaskiya ya sani.
Wannan aikin a daina wasan me ake cewa wasa da hankalin mara hankali.
Wannan gaskiya ne ƙwarai.
Yanzu wannan kaga ba malamai za su yi ba, ba mu almajiran malamai za mu yi ba, ba ko masu kuɗi da na faɗa za su yi ba. Wannan aikin gwamnati ne ta daƙile duk wani kayan maye daina shiga Najeriya, a ce ganin shi ma bala'i ne. Wani kai ka san wani abun da kaga mutum yayi, ka san ba mutum ba ne.
Wallahi ƙwarai kuwa.
A ɗabi'a, ko baka taɓa jin labarin Allah da Annabi Muhammadu ba, ko baka taɓa jin labari ba, a ce ka ɗauki wuƙa ka farke cikin mace ka zaro jaririn ka jefa wa kare ya ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah hukuma, dan Allah ku tuna mulkin nan da Allah ya baku ba dan kun fi kowa bane ya baku. Yadda aka ba malamai ilimi, idan suka watsar da ilimin haka Allah zai watsa su wuta.
Haka yake.
Yadda aka ba masu kuɗi dukiya, in suka watsar da dukiyar wajen aikin banza haka Allah zai watsa su wuta.
Tabbas.
Yadda aka ba ku mulkin nan, idan kuka watsar da adalci haka Allah zai watsa ku wuta.
Babu shakka.
Wallahi iya wannan abin mayan da gwamnati za ta sa mana hannu ta taka mai birki, rabin ta'annatin da ake a Najeriya ya zo ƙarshe.
Insha Allah. Ƙwarai kuwa.
Kaga ba a kama kowa an kulle ba, ba a kama kowa an yaƙe shi ba, ba ku yi asarar bindiga ba, ba ku yi asarar sojoji ba, amma yanzu ina ribar? Ba baki ne muku ba, ni ba wali bane, ba dan wali bane, amma in dai irin wannan tsarin abu rududu a kama su ne, wallahi ba zai yi ba. Ku kira su masu shaye-shaye nan, ku rungume su, dattawan unguwa da masu kuɗi, ku kira su, ku rungume su, ku yi musu nasiha, a sassaƙa su inda za su yi sana'a.
Gaskiya ne.
To ba a gwamnatin ba, ba a dattawan unguwa ba, ba a malamai. Ni na fi jin tausayin 'yan shaye-shayen, saboda ba a biyo musu ta hanyar da ya kamata a ce an biyo musu ba. Gwamnati ba sai ta kama su ba, a'a, wannan matakin ta fara ɗaukar sa a ga me result ɗin da zai biyo baya. Ka nemi ƙwaya Daga nan sai ka je wajen Tsanyawa ka samo ta, can ga su Gada su ta sayowa su dai, mu dai Bagwai da Gogori babu.
Ka rasa ta.
Da Dawakin Tofa insha Allah.
In kai gaba sai ka je Haɗeja ka same ta. To ka ai ka je iyakar Kanan ko mu dai Kanan a zauna lafiya. To wa zai yi wannan? Malami ne zai wa'azi ya je dan ƙugu mai sai da dilan ƙwaya? Ai ba aikinsa bane wannan.
Sai gwamnati.
Sai gwamnati. Kuma da kayi haka zai ce ka ɗauko doka a hannu. Shi ko mai sai da ƙwaya ina ya ɗauko ta?
Aka shi
A kaka ya rungumo ta kuma kowa na gani. Saboda haka magana kame, inda za ku ji shawara, ba shi ne ba, a ja su a jiki. Ai ko da ba za su ji nasiha ba sanda suka sha, sanda take sake su za su ji ai. Amma waɗannan musulmi da musulmi, wacce unguwa su kawo wannan unguwa hari da wuƙaƙe da sanduna, a ƙona gidan wannan. Ku musulmi ne, iyayen na nan, ƴaƴan na nan, sirikan na nan, abokan na nan, a cikin unguwarku kuke yi. Yanzu da a ce wata ƙasa kuka je can ku yi haka ku gani, za ku kai labari? Ashe akwai kara ta ƴan uwantaka har kuke yin haka ana gudu a bakku. Kuma wannan rayuwar muna so rayuwarku ta zama mai kyau gaba. Amma ka zo kana ta kame rududududu, wannan ba zai amfani ba. Da masu kuɗi da masu mulki, su masu mulki wannan aikin nasu ne, hana kayan maye. Kamru wal maisiru sai ce rijisun min amali shaidan. Don ba shaidan ba zai zo ya buga ma wuƙa kuma ya je ya kwana lafiya ya bacci?
A sai shi. Ƙwarai ma kuwa.
Fajtanibuhu me?
La'allakum tuflihun.
In dai kuna so ku cimma burinku, ku kiyayi wannan harkar kayan mayan. Zaka cimma burinka wata rana kila Sai a sa ka limamin unguwarku. Amma haka saboda Allah, ko a Alƙaleri ka taɓa ganin an kamo baba an ce kai ne limamin Juma'a? Saboda Allah. To gwamnati ya rage naku. Mulki ba abin kyama ba ne, duk annabawa Allah ya ba su. Aya ƙarshe akan ku masu mulki, ku ba a tsawaitawa da yawa, kaɗan ake yi. A Alhaji, wasan rijiya wa bakin rijiya ba wurin wasan makaho ne. Mulki ba a kyamarsa. Wa laqad atayna ala Ibrahim alkitaba.
ولقد آتينا آل إبراهيم الكتاب
Hikmata wa atainahum
والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Ko zauren yunwa ya fara jinta. Ku lura na aya. Haƙiƙa ataina ala Ibrahim alkitaba, mun baiwa Annabi Ibrahim littafi wal hikima, ba dolo ba ne, tare da fasaha, technology. Wa atainahu mulk, wa atainahum, ba shi kadai ba ko mun ba su mulkan sarauta, sarautar ma aziman. Allah fa ya ce kai yanzu ka ji Allah ya yanzu Karuna da Allah ya ce ya bashi kuɗi, sai dai kai shiru. Ma inna mafatihahu latanu'u bil usba ulil quwwa, ko kama al-awwal dan ramamman nan da duniya ba ta yi da shi, ya yunkura ya ɗau makullai a ce na suto suto ne.
Wallahi da yawa, ƙwarai. Lallai.
Ba ƙarami ba ne. To Allah ya ba mutanen Annabi Ibrahim mulki. Dan Allah a zamanin mulkin su su haka suka yi? Da ba su haka ba su zauna lafiya ba? Ba wai maganar musulunci ba, ga ƙasashen Maguzawa nan da ba su yadda da wannan musifa ba suna zaune lafiya.
Lallai.
To wai ya aka yi haka ne? Ya aka yi haka? Akan kuɗi kaɗan a China sai kaga an rataye ɗan majalisa.
Dole. Bare kuma.
To bare Awal gobe ya zo ya ce zai ci. Amma sai ka ji mutum ya tara, ya tara, bai san. Yanzu dai kun ga wani bidiyo na sa shi a status ɗina kwanan nan, 'yan 200 ne bandir bandir sun manne sun lalace. Bai ci ba, uwarsa bata ci ba, Allah baka haƙuri ko babba ne, uban bai ci ba, matar bata ci ba, uwar gidan bata ci ba, makwabta ba su ci ba, balle mu 'yan nesa mu ci, balle addinin Allah ya ci.
La ilaha illallah.
Ba mulki ake kyama ba, zalunci ake kyama.
Ƙwarai.
Kuma da mun yi wata batan basira a ƙasar nan ba, wayan ana neman jami'an tsaro sai a ɗauko babaye.
Aha.
Daina aka yi.
Gyara ɓarna da ɓarna.
Amma yanzu Alarama ba ya haddace 60 ba. To idan ya je yana ce zai shiga ɗan sanda, ku 'yan A ɗin za ku fara ce ai ya lalace. To ai kai ne lalatacce, Alhaji. Kuma can in ya je ma ya kerere a Bompai. Na ji ana ɗaukar 'yan sanda, ni ma na zo a sa ni, ina takardar firamare? A ni Alaramma ne. To takardar firamare ta fi daraja.
La ilaha illallah. Duk haka.
Wannan wace irin ƙasa ce? Ku kalli China, ƙwaƙwalwarka ita ce jarinka a aiki.
Kawai. Lallai.
Amma mu saboda an kidahumantar da mu, in kana da takardar ne kai gabo ne, baka da tarbiyya, soko ne, tabu tabu ne, wawa ne, azalimi ne, takardar ce dai.
Idan ake
Wani irin gidadanci ne da Allah?
Na gaske ma kuwa.
Wani irin gidadanci ne? Ai wayanka kawai za a yi amfani da shi, kamar aikin police ko aikin DSS ko wani aiki na intelligence ko wani aiki na Air Force ko wani aiki na army ko na navy, a yi amfani da intelligence ɗinka ya fi wannan takardar banza.
Ya fi ƙwarai ma kuwa. Lallai.
Yau bayan ta ake ba banza kana da kuɗi kuma ka je kai ta mana shirme, ko da baka ƙarasa Abuja ba ka tsaya Kaduna sai kai ta mana shirme.
Inda bai san
Ai da shi ya iya.
Dama bai shirman ya iya.
Ƙwarai kuwa. Dole.
To wannan wata irin ƙasa ce, sai dai haƙuri.
Allah ya yi.
Haka kuma za ku ƙare. To Allah mun gode ma. Wannan kashi na huɗu kenan: malamai, mu da muke bin malamai, mawadata, masu mulki, sai iyayen duniya gaba ɗaya jahilai.
Subhanallah.
Su aya ɗaya ce kawai sai mu tashi kuma Allah ya huci zuciyarku.
Na'am.
Jahili.
Na'am, Allah ya kiyaye.
Tunda Allah ya duniya ya fara saukar da littafi, ku ji da kyau, har aka zo kan Alƙur'ani, Allah bai taɓa faɗin jahili yana da amfani ba. In ku akwai gurin, ga aya, a kawo aya.
Ba ta faɗa amfaninsa.
Ba a taɓa faɗin amfanin jahili ba, sai dai haukansa.
Imana.
Kuma jahili a wurin Allah wanda bai san komai a Ƙur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Zai yi awa 3 akan waya, minti 3 kan Ƙur'ani ba zai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shi yasa ya ce wa ibadur rahmani allazina
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض.
هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Yanzu dan Allah, cikin ayan nan baka ga ƙarshen lalacewa ga jahili ba? Ce aka yi ko bayani ma kar ka bata lokacin ka kar ka yi da jahili.
Inna lillahi. Zero.
To kuma sai ka jawo shi kan kuɗinka. Wala tu'tu sufaha'a
أموالكم التي جعل الله لكم.
Allah rama, ai wannan dai kaga ba arabu ba boko ba gaba ba baya, shi yasa na ɗaukai shagon kaga bayan.
Shine.
Sashi a ciki ka gani.
Za zai koma ba dole.
Ai kai ka koma bayan, shi ya gaba. Aya ce ta ce ba ko bayani na hankali kada ka tsaya ka yi da jahili.
Lallai.
Amma saboda la'anannun Yahuda sai suka zo suka ce annabi bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba.
Kai.
Wai dan Allah, wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, ya sunan shi a Hadeja?
Ai akan zahiri.
Da Maka da Hadeja da Kano duk sunan shi jahili. Su zagi annabi. Yanzu da ka ce da uwarka da ubanka ba su iya karatu da rubutu ba, Sai fi ganewa fa.
Nan zai fi gane.
Ƙarya kake. Wanda ya rubuta annabi ko bai iya karatu da rubutu ba, shi ma maƙaryaci ne duk tsufansa a duniya.
Gaskiya ne.
Ba shi aka saukar wa ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum ba? A'a. Kuma suka ce ya ci bashin, ya mutu ma ya bar sulke.
Eh, ba rubuta ba.
A ba rubuta. To ai bai iya ba.
Kai.
Bai iya ba. Maƙaryata masu cin mutuncin manzon Allah. To saboda haka jahili ba wani karatu da za a yi kansa.
Gaskiya ne.
Wannan ya ishe ka, duk littattafan da Allah ya saukar bai taɓa cewa ga amfanin jahili ba.
Ko kaɗan.
Duk wannan fa kashe-kashen da ake fa jahilcin ke taka rawa.
Shine gaba.
Abu biyu ne kawai: son zuciya, jahilci. To Allah ka kare mu da zuriyar mu.
Allah ya amsa addu'a.
Jami'an tsaro, muna fata Allah ya mai da ku gida lafiya. Mata da yara da maza da mata da suka zo nan, Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya. Karatun ba ku ji ba ambato ku ba mata, ai mutum kawai ake magana. In kuma ke da ke tinkiya ce ba kya ciki. Ai ka zaka ake sai su ji ba a kira mata, haka ayat duka ta hada. Duk abin da kuka ji na in ke jahila ce haka za ku kare. Ya ja bakin a jaki kuma a kai jahannama.
Subhanallah.
To za a ce ya ja baki ne ya daɗe da baki a duniya, a ce ke tafi aljanna? Ai raba hanya za a yi.
Dole.
Allah ka ke Allah mun gode ma. Duk wata ni'ima da Allah zai wa mutane a duniya ba ta kai ni'imar Qur'ani ba. To Allah mun gode ma. Masu hankali Allah ka kawo mana su kusa su gane, mu tafi mu gyara, mu wa juna afuwa. Kar ka biya munafukai duk duniya ka ce wai sai ka kyautata mutane sannan su ce mutumin kirki ne, baka isa ba. Annabi har ya mutu zagin su ake.
Kwarai kuwa.
Haka za su kare munafukai a banza, a wulakance, a shashance, a talauce. In dai munafiki ne ka rubuta ka aje, haka zai kare.
Lallai.
Allah mun gode ma.
Allah ya saka.
Allah ya kai kowa gida lafiya. Kuma abin da muka faɗa in ya ɓata rai a yafe, a yi haƙuri. A'a, ni hukuma na ba haƙuri, ba kai ba Isu. Ai kai ka ji laifinka kan ma ka haƙura.
Ba shi gane ba.
Yo, ai ba shi ke faɗa ba, in an zo an naɗe ni shi za a naɗe. To Allah ya taimake mu. Tsanan mai tsana, Allah ka ba mu ƙarfin halin tsayawa. Kai, ni fa wannan littafin yadda nake ji na, babu wani ni'ima da nake ji a duniya Allah ya min irin wallahi da ya tsaye da ni kan wannan littafin. Kuma kai ma ka gwada ka gani. Ƴan uwanmu almajirai, alarammomi, ƴan harji, ƴan gade, ƴan bago, ƴan kajin, wallahi, wallahi ku gyara. Wannan ƙur'anin da kuke karantawa Allah ya aje muku shi a ƙwaƙwalwa, wallahi kuna riya da shi, duniya ba albarka, lahira ba albarka. Ba a riya da Alƙur'ani. Balle ka riƙa yi kana zallo, kana tsalle, kana gwatso, wai ƙur'ani kuma kake karanta. Ko za ka zage mu sai mun gaya maka wannan ba Annabi Muhammad ya yi wannan abun ba. Me yasa kuke wannan abun? Matsalar ɗaya ne, rashin fassara Alƙur'anin, kusan cewa ga abin da Ƙur'ani. Yanzu Annabi Muhammad ya yi irin wannan karatun? Allah ya maka baiwa, ya aje ma 60 a ka, ka zo kuma kana riya. In da ka burge jahilan, motocinka nawa? Ka yi sunan an san ka, da aka san ka, in ka je lahira sai mala'ikan wuta ya ce wannan ai alaramma wannan ne, gwani wannan ne, an san shi ya yi tsiyar, amma duk da ya yi tsiyar tun da an san shi ya tafi aljanna. Wallahi ku gyara, zancen banza ne. Ba a riya da Alƙur'ani, ku karanta shi dan ibada, dan addini, kada Allah ya ƙi muku albarka. Allazina amanu Wa tadma'innu qulubuhum bi zikrillahi. Ala bi zikrillahi tadma'innul qulubu. To sai ka sake ka kasa samun natsuwar, kana zallo, kana rangaji, kana rishi, kana kom kom, wai wakafi ne sai ya kawo naushi. Da Allah, da Allah, ka yi haƙuri, da Allah ka yi haƙuri, da Allah. A same ka a natse, a natse kamar yadda ne ɗin nan. Wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. A natse.
Ta zabgo da
Amma zo wa kana fadlullahi alayka azima. Da Allah, da Allah, kai haƙuri, da Allah, da Allah. Ba ilimi ba ne, ba tarbiya ba ne, ba natsuwa ba ne. Qur'ani littafin natsuwa ne. Allah ya muku albarka, ya mai da ku manyan mutane, za ku wulaƙanta kanku. Duk wanda ya je don neman riya, da mai fassara, da mai jan baki, da mai tukuri, da mai menene, wallahi in dan riya kai, kana bata kanka ne lokaci a duniya. Manzan Allah ba haka yi ba, ba dan haka kuma aka saukar da Qur'ani ba. Allah ya huci zuciya ku, kada wani ya je hoya sun Allah rama ya addu'a.